Kada ka ce wai in kana karanta abubuwan manya ko kuma kana kan abu na ibada sai kaga duniya ta buɗe ma. To yan uwa, idan kuma zai zama sakarya Allah da duniya ce, to kuma me kenan abin da take ƙarariya? Shi Allah baya sakawa da duniya, saboda duniyar batta da kima a gurin Allah. Dan su diwa za ga wani zubin almajiri sai ga wani yana ta hidima alqur'ani, yana ta hidima alqur'ani, yana ta salatin annabi, sai ga na cewa to ai gashi nan ana ta yi, mutum ma hai dinga manganu, mun yi kaza mun yi kaza, amma kuma har yau ba ai mana fata yi ba. To daman dan a bawa kuɗi kake yi? Ai ba dan a bawa kuɗi kake yi ba. Ita duniya tsinanniya ce a gurin Allah. A duniya mal'unatin, haka zuwa hadisin Turmuzi, duniya tsinanniya ce wa mal'unin ma fiha, abin da yake cikin ta ma tsinanne ne, illa zikrullahi wa ma walahu aw alima aw muta'allima, haka annabi ya faɗa. Sai ambatan Allah da abin da ya dauranci wannan, ko kuma mai neman sani ko mai ba da sanin. To kaka ko ka zauna da wani waliyin Allah, shikenan sai a gan kai kuma baka da komai, kayanka duk so koɗe, ga ciwo ma ga ana cewa wani ko bai samu albarka ba. Shi kuma wannan an ga shi kenan ya samu kuɗi, sai a ce to ai wannan shine albarka ta zo. Sam ba haka ba ne. Sam abin da yan uwa suna zaton haka. In an ganka da kuɗi da mota da gida da wane ne, kayi aure kai wane ne, sai a ce wani ayi da gani ya samu albarka. In an ganka kuma baka da komai, sai a ce wannan bai samu albarka ba. Duk ba haka in aka ɗauka ba, to ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Inda duniya wata aba ce a gurin Allah, da magabatanmu wanda suke hidima ga addinin musulunci da sun fi kowa tara duniya. Amma ka suke koma ga Allah sai ga ba sa barin komai. Inda wani abu da suke bari sai yawancin bayan Allah sai ga littafi. Yanzu Shehu mu Shehu Aliyu Harazimi, yanzu aikin labararin sa muke, maktaba na she muke, ya littafi yau kusan sati ɗaya, amma har yau an kasa irge littafan. Kullum aka zauna sai an gaji an tashi. Littafi za ka gani da carbi, littafi kan akwai su. To saka iya Allah ba da duniya ba ne. Allah samu dace.